Ai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana taimakawa matansa shara, wanke wanke, yana taimakon su dafa abinci, yana wasa da matansa, ba faɗuwa ba ne yayi wasa da su. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kololuwa na soyayya, a jikin Nana Aisha ya kwanta, abinda a kirjinta, tsakanin kirjinta da haɓanta ya rasu. Tsakanin kirjinta da haɓanta ya rasu saboda tsabaragen kololuwa irin na soyayya, a wurin ya rasu. Muna gane wannan? Now, ka sani cewa abin da zai baka zaman lafiya, kwakwalwanka ya zama into medical, you are into medical line, kwakwalwanka ya zauna lafiya, babu depression, ba kai komo, ba wani aljanun ƙarya, shine zaman lafiya auratayya. In ka zauna lafiya, sai a ga kuna kiba, cikin ɗinku na bulbulbul kamar an safa collagen, lafiya kalau. Ka gane wannan? Sannan abin da nake so da kai shine, abokanai, ka san time ɗin dawowa gida. Bayan isha'i kana gida, yawon banza ba zai haifar maka ba. Waya idan ka ɗauka, ka zamanto in dai za ka ɗauki waya, ni na faɗa, na sake na faɗa, maza su suke koya wa mata ɗaukan waya. Ban yarda da wani waya ce wai mace kar ta taɓa wayan namiji ba. Ai wani lokacin namiji shi ya koya mata ɗaukan waya. Menene idan ta ya ɗauki waya, ya je ɗauko mu waya na bani, wallahi wata matan ba za ta taɓa wayar ka ba. Amma wani irin namiji ne zai fito wanka, waya na ringing, ya shafa sabulu, yana "Karki taba, karki taba," yana gudu, ya fito da gudu? Ki gaya min gobe dan Allah, ba ce ta taba wayan ba? Ba cewa aka yi ta taba wayan ba? Ko ni da nake wa'azi haka, in miji na yi maka, zan taba wayan. Abin da zai faru ya faru, zan taba wayan. Ai ka gaya min cewa akwai matsala wayan. Wani waya ne kana gidan wanka da kumfa a jiki ka fito a gudu? Wani waya ne ya isa ya ce a bakin aurenki in kin taba waya? Wani waya ne wannan? What is so special about wannan wayan? One more thing, latest abin bayan waya, latest shine cryptocurrency ko? Cryptocurrency shine an zauna wasu ma da wayan a kafa ana tapping pa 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 a hannu ana nan. Idan kuka lura kuka sani, wannan wata masifa ce da ta kunno kai da za ta raba mu da Allah, ta raba mu da manzo sallallahu alaihi. Dan ba neman kuɗi bace, wallahi ba neman kuɗi bace crypto. Yes, cryptocurrency da crypto, wannan mining din ba neman kuɗi bane. Idan da a ce mene ana, ina fa aure, ina fa aure, aure damuwa. Ku duba ku gani, na san mutumi a Wuntin Dada, ran da ya samu kuɗin nan, ya samu 1.2 million, ya kulle shagon takalmi. Kun ga irin rashin basiran da yake, kuɗin ba mai albarka bane. Maimakon ya ɗauki kuɗin ya ƙara bunƙasa shago, ya samu abin da zai ƙara shi, sai ya kulle shago, sai da ya kashe kuɗin tukunna sai ya dawo. A masu wannan suka samu kuɗin na, akwai wanda suka tare a hotel. Ina amfanin sa? Tsakan da Allah, fi sabilillahi. Wani yana ganin wata budurwa tana ganin bata da kuɗi tana bunƙasa. Lokacin da zaka yi azkar, ka yi karatun Qur'ani, ya fita daga schedule ɗinka. Kullun tunaninka ka tashi ka ci gaba da mining. Wannan bai zama hauka ba? Anya idan muka zauna, ko da halal ne wannan abun, ko da halal ne, ya kamata mu yi amfani da kwakwalwar mu duba mu gani me halaccin wannan abun. In halal ne, me zai haifar mana, alkhairi ne ko shari? Ya kamata mu duba wannan. Wannan yanzu ya sa mazaje, samarin mu yanzu sun daina yin aiki, kowa ya koma mining, an samu free money. Yahudu da Nasara sun yi alkawarin batar da musulmai ta duk hanyar da suka ga dama. Mu duba mu gani yanzu, mu duba, za a zo a zauna ne, sallah ba za ka yi da kyau ba. Za ka tashi sallah kana duba waya, kana dannawa ka gani yaya ne, hankalinka na kan waya, ba an kau da kai daga Allah. Wannan ba cuce mu ba? Ba cuce mu ba? Buhari, a kula, a kula, gaskiyan al'amari. A yau na da na faɗa ne, wataƙila an jima za a samu matsala. Buhari, a ji tsoron Allah gaskiya. Yawwa, abin da ya biyo baya, abin da nake so da kai shine ka ci abincin gidanka da kai da iyalinka. Kar ka zo ka zama mai shan shayi a bakin titi. Ka ci abincin gidanka da iyalinka, don Allah ka ci abincin gidanka, ku zauna lafiya. Fatima, eh, mining, an fara mining, an taba mining, ai sai surutu. Guys, a saurara, eh, gayu, a saurara, a saurara. Fatima, Allah subhanahu wataala ya baki miji Buhari ba don kin isa ba, ba don ki iya ba, ba don kin fi kowace mace kyau ba, ba don kin fi kowace isa ba. Allah ya jarabce ki da aurenki ne don ya gani zaki samu aljanna ko ba za ki samu ba. Yanzu abin da aka muku shine an baku key ɗin aljanna ne. Idan kun ga dama ku ajiye key, ku goggoge shi, ku gyaggyara shi da za ku buɗe ƙofa da shi. Idan kun ga dama ku bar shi ya karye, in kun ga dama ku bar shi ya tsatsa. Wallahi jarabawan tana da yawa, jarabawan tana da yawa. Kin ga yanzu misali a taron nan karkab akwai 'yan mata iri wannan na ɗan taron kenan. A waje akwai 'yan mata zuƙaƙa masu suna zuƙaƙa. Barin faɗa miki wani ba, kar ki je ki zama mai ɗaukan waya kina baza hotuna, kina baza waye. Wata rana na yi misalin nan, zan sake yi. Mijina an taɓa bashi wani award wata rana, sai na ɗauke shi sai na sa shi. Yasa ban yarda da status ba ni, ba a status na sa shi ba fa, sai na sa hoton a DP na. Na je Gwallameji, na je Gwallameji, zan yi lectures a Gwallameji, na yi lecture, zan zo tafi Gombe, mota na jira na. Na fito kenan, na ɗauki waya na in duba, sai na ga wata tamun text, ta ɗauki screenshot, ɗauki hoton, sai ta ce mun, "Dan Allah malama, wannan ɗan uwanki ne, ina son mutumin nan."
Kuna ji na? Ina son mutumin nan, sai na ɗauke hoton, na cire hoton, ban ce mata in ba, ban ce mata in ba. Tun daga ranar har rana mai kamar ta yau ban sani ba, ban sake sawa ba. Abin nufi, Fatima, mijinki sirrinki ne. Mijinki sirrinki ne. Allah subhanahu wataala yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mijinki ko sutura ne a gare ki, ke ma sutura ne a gare shi. Dole ki zama mai rufin asiri. Kin ga yadda na jera, an haife ki kina digon mani, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, aka zo aka yi goyon ki, yau kin zo kin aro. Wallahi akwai abin da ba za ki gaya mamanki da babanki ba. Idan kin faɗa, kin yi laifi wa Allah. Dole ki zama mai sirri, sirrin ki mamanki da babanki kenan nake magana, ballantana kawaye. A zo ana waya ana "Fatima, how far na?" Na wow, agoji suna zan ba ku labari, sai yan tambari su zo rab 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 rab, sai a zo a ji labari, kin kwashi labari. To Allah zai tambaye ki, Allah zai tambaye ki. Ba a zo a buɗe abinci ko mai kika dafa ki sa status ba, kin tona masa asiri. Wato kina gaya ma wanda Allah bai ba su ba, kina musu gori, kina musu dariya kenan. Ai Allah ya baki dan ki sujada ne ki gode wa Allah. Ya ciyar da ke, ki alhamdulillah. Ya baki bai ba, ki gode wa Allah. Duk halin da kika ciki ki shiga, ki gode wa Allah. Ki zamanto mata mai kwalliya, ki zamanto mata mai mutunci. Ni kan waye gawanta ne? Waye babban gawanta ne? Waye gawanta? Ke ne gawanta? Wannan da wannan, to ku biyu kenan. Me take kiran shi? Me sunan shi? Me pet name din shi? Kai a karwa kawayen ƙarya kenan. Kun gani ba? Kun ga irin kawayen ƙarya? Kun gani ba? Me pet name din Buhari? You see? Ke kawan ne? Ka ji ke ma ƙarya zaki zuba da ranan nan. Ka ji ƙarya. Eh, me sunan shi? Ana ta tunani. Ba ruwanki. Eh, kin ji ba? Suna ya zama na ƙarya, wannan Hayati, wannan Nuri, kun ji ba? Kun gane ai ba tabbas. Fatim, Malam Buhari, me sunan? Ba suna. Me sunan Malam Buhari? Eh, Tiba kake kiranta? To ita kuma me take kiranka? Eh, Nuri. Nuri. Nurul Hayati ko? Haka ne, Nurul Hayati. Haka ne ko? To Allah ya wa rayuwa albarka. Mun gane pet name Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya zama suna mai daraja, mai kima. Duk ranki idan yana ɓaci, idan aka kira ki sunanki ne, amma ka lauya shi aka kira ki, sai ki ji daɗi. Hankalinki a kwance za ki ji daɗi. Is important. Suna ne wanda ake wa mace kirari da shi. Wannan shi yasa aure ya bambanta da duk wani irin relationship da muka sani. Mun gane wannan? Ki sani cewa kwalliyan da kika yau, idan kika yi da murmushi, ya daga ido murmushin tun daga yanzu, wannan murmushin haka mala'iku suke record, an riga an daura aure. Eh, har yanzu, eh mana. Muna ganewa? Tun daga yanzu kuna gani haka, wallahi tun daga yanzu mala'iku suna ƙirga haƙoran Buhari nawa ya fitar, sai a ƙirga a bashi lada 10 kan kara zunubai 10. Tun yanzu an fara. Muna ganewa? Tun yanzu.